Minimum withdraw $3 malam, ba tare da ka ɓata lokaci ba, lahiya lahiya za ka fidda kuɗaɗen. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel ta AMU Special Tech. Kamar yau ma har kullum, wannan channel ta mai albarka a kullum tana kawo muku bidiyoyi ne akan abin da ya shafi harkar technology, musamman ma akan samun kuɗi a online. So kamar yadda kuka sani cewa na san da cewa mutane da yawa sun san wannan a platform ɗin na OST Mine, amma kuma akwai wayanda ba su sani ba. So shi yasa muke so mu nuna wa mutane a su garzayo su zo su yi rejista a cikin wannan platform na OST, domin mun gano cewa ana samun alkhairi sosai. Mutane da yawa mun ga sun samu alkhairi sosai, kamar yadda ni da kaina, alhamdulillah, na samu alkhairi a cikin wannan platform ɗin, wanda idan na faɗa maka za ka yi mamakin wannan abubuwan da nake samu a cikin wannan platform ɗin. Na san da cewa kun san wannan platform ɗin, na kawo muku bidiyo sun kai ko biyu uku haka nan akan wannan platform ɗin. So kuma har yanzu ga sunan suna aiki. Kamar yadda kuke gani a fuskan nan, ga lambobi da suke irguwa a nan wajen kamar yadda kuke gani. So wannan abin da yake nufi, iya adadin kwanaki da suka yi suna aiki wannan platform ɗin kenan. So kamar yadda kuke gani, suna kwana 524 suna aiki kenan. Sun kai kwana 524 da awa 9 da minti 33 da second 54 kamar yadda kuke gani. So don haka 'yan uwa, sun fi shekara kenan wannan platform ɗin yana aiki, kuma mutane da yawa sun samu alkhairi, kuma har yanzu suna cikin samu kamar yadda ni ma nake samu kenan. So shi yasa muke so mu nuna wa mutane su ma su zo su samu irin alkhairan da ake samu a cikin wannan platform ɗin. Mutane da yawa sun yi rejista amma kuma ba su saka kuɗinsu ba, dan ba su san kan wannan platform ɗin ba ne. Inda sun san da cewa haka yake, da mutane da yawa sun sa kuɗinsu. So shi yasa muke so mu gana wa mutane cewa gaskiya ana samun alkhairi sosai a cikin wannan platform ɗin. So don haka ba tare da ɓata lokaci ba, kawai ku biyo ni mu je a fara bidiyon. Amma kafin mu wuce kai tsaye ga bidiyon, ɗan uwa, kada ka manta, idan baka yi mana subscribing ba, so ka daure ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa ka zaɓi all. Ta haka ne a duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo, kai tsaye YouTube za su sanar da kai. Mun gode. Assalamu alaikum jama'a. So kamar yadda muka yi bayani cewa a yau za mu yi muku bayani ne akan wannan platform na OST Mine. Saboda gaskiya wannan platform ɗin tunda nake ban taɓa ganin irin wannan platform ɗin ba, don naga ana samun alkhairi sosai sosai. Don gaskiya mutane da yawa sun yi rejista, amma don kasancewar ba su san irin abubuwan da ake samu a cikin wannan platform ɗin ba, shi yasa na ga ba su saka kuɗaɗe a cikin wannan platform ɗin don samun kuɗin ba. So don haka muna so mu nuna wa mutane cewa gaskiya wannan platform ɗin, idan har kana da hali, kana da ra'ayi a kansa, so ka saka kuɗinka ka ringa samun irin wannan alkhairin da ake samu a cikin wannan platform ɗin. Don na ga mutane da yawa gaskiya sun samu alkhairi fiye da yadda za ku yi tunani. Don ni da kaina ni ma gaskiya sai dai in ce alhamdulillah a cikin wannan platform ɗin, abin da na samu gaskiya ba kai sai na faɗa ba. So don haka insha Allahu za mu shiga mu nuna muku yadda ake yin register, sannan mu nuna muku yadda ake yin deposit a cikin shi wannan platform ɗin don ka samu irin kuɗaɗen da ake samu. So don haka ba tare da ɓata lokaci ba, kawai kai tsaye mu wuce bidiyon. So okay, so yanzu kai tsaye za mu je mu shiga cikin WhatsApp ɗinmu don mu shiga wannan link ɗin mu nuna muku yadda ake yin register. Okay, za ka zo ka shiga kamar haka. Ok, bari mu shiga. Ok, kamar yadda kuke gani, wannan shine link ɗin na OST Mine, sai ka danna shi akai kamar haka. Ok, za ka ɗan jira shi kaɗan. Ok, so kamar yadda kuke gani, wannan shine fuskan da za ka ciccika a don yin register. So nan na saman nan inda aka rubuta "Please enter phone number", a nan wajen za ka sa phone number ka kamar haka. Za ka sa phone number ka Kamar haka. Ok, so kamar yadda kuke gani, idan ka sa phone number ka a nan wajen, nan wajen sai ka ciccike wasu abubuwan tukunna za ka zo ka danna nan. Wannan ƙyale shi za ka yi tukunna. Nan inda aka sa nickname ɗin nan, wani suna da za ka yi amfani da shi a cikin wannan platform ɗin. Misali sunanka Musa, za ka iya saka Musan. Ko da ba Musa ba, irin suna da haka ake kiranka a gari da sauransu dai, irin wani suna da yake burge ka haka nan, za ka iya sakawa a nan wajen kenan. So shine. Nan wajen kuma password ɗinka za ka sa, password ɗin da za ka buɗe wannan platform ɗin. Ka gane ba? Shi za ka sa a nan wajen. Bayan ka sa wannan password ɗin, nan kuma confirm password, wannan password ɗin da ka sa na nan ɗin, to shine za ka zo ka maimaita shi a nan wajen. Nan wajen shi ma za ka maimaita kenan. Ok, za ka yi confirming ɗinsa kenan. Ok, nan wajen inda aka rubuta invite code ɗin nan, nan ma ba abin da za ka yi da shi, kawai ƙyale shi za ka yi nan wajen. Kaga inda za ka cike, za ka sa phone number ka. Bayan ka sa phone number, nan wajen za ka zo ka sa misali sunan da za ka yi amfani a cikin wannan platform ɗin. Bayan ka sa sunan nan, za ka zo ka sa password ɗinka a nan. Bayan ka sa password ɗin, za ka yi confirming ɗin password ɗin a nan ƙasan nan. Misali yanzu ka sa wani misali haka nan, wannan shine password ɗinka ka sa ba, so za ka zo ka maimaita in abin da ka rubuta a nan wajen, shi za ka maimaita a nan wajen. Ok, so bayan ka maimaita a nan wajen, abin da za ka yi kuma, za ka zo inda aka rubuta send code. Kaga a gefen nan inda aka rubuta send code ɗin nan, so shi za ka danna. Kana dannawa za a tura maka message cikin layinka. Ka gane? Idan an tura maka wannan message ɗin, za ka ga wani code ne guda huɗu da za su turo maka. Bayan sun tura, za ka je ka yi copying ɗin wannan nambobin, za ka zo ka sa shi a nan, ka yi pasting ɗinsa. Bayan ka yi pasting ɗinsa, shikenan, normally za ka zo ka danna inda aka rubuta register. Ka gani ba? So shi za ka danna. Kana dannawa, normal account ɗinka za ta buɗe maka insha Allah. So wannan kenan. Idan ma ka yi yaƙi, so ga ta inda za ka yi buɗe ta email. Kaga nan, wannan ta phone number ne kenan, wannan kuma ta email. Nan za ka zo ka danna kamar haka. Kana dannawa za ka ciccike abubuwan. Bayan ka ciccike, za ka zo ka sa email ɗinka a nan wajen. Idan ka sa email ɗin, normally idan ka danna kan send code ɗin nan, insha Allahu za su tura maka wannan code ɗin ta cikin email ɗinka. Sai ka je ka ɗauko wannan code ɗin, sai ka zo ka sa a nan. Kaga nan verify code, shi za ka sa a nan. So nan wajen za ka sa. Bayan ka sa, za ka zo ka danna inda aka rubuta register. Shikenan, normal insha Allah zai buɗe maka. Hakan ma idan kai bai yi ba, so insha Allah za mu ajiye a phone number mu a ƙasan description, ko kuma da ke akwai a fuskan screen ɗin bidiyon, za ka iya yi mana magana, insha Allahu za mu yi maka register. So insha Allah za ka je kai ma ka fara wannan harkan, ka samu kuɗaɗen da ake samu a cikin wannan platform ɗin. Ok, shine kenan. Ok, so yanzu kai tsaye insha Allah, tunda mu muna da account a cikin wannan platform ɗin, za mu je mu shiga account ɗinmu mu nuna muku yadda ake yin deposit, yadda ake sa kuɗi a ciki kenan. Insha Allah yanzu nan za mu shiga mu nuna muku. Bari mu je mu yi login. Kamar yadda kuke gani, wannan shine fuskan wannan shine application ɗin, wannan kenan OST Mine kamar yadda kuke gani. Ok, za ka zo ka shiga kamar haka. Bayan ka shiga, kamar yadda kuke gani, gashi wannan shine fuskar dashboard ɗina. Ok, kun ga nan wajen inda aka rubuta monthly salary. Yanzu haka ina ɗaukan salary a cikin wannan platform ɗin kamar yadda kuke gani. Idan ka kawo mutum 30, za a ɗaura ka a kan salary na $20. Za a ringa biyan ka da $20 a kowane ƙarshen wata. Ok, idan ka samu mutum 50, za su baka dala 35 kamar yadda kuke gani a nan wajen. So idan ka samu mutum 80, za a baka dala 60 a kowane ƙarshen wata. Shine salarynka insha Allah. So kamar yadda kuke gani, za ka zo ka shiga nan wajen, za ka yi deposit kamar yadda kuke gani inda aka rubuta home, sai ka koma kamar haka. Ok, bayan ka koma, sai ka yi danna kan kamar wannan haka nan. So ga inda aka sa deposit kamar yadda kuke gani nan wajen. Za ka zo ka danna kan deposit ɗin nan kamar haka. Ok, za mu ɗan jira shi kaɗan. So kamar yadda kuke gani, gashi ya nuna mana USDT TRC20. So wa'yanda za su yi amfani da wannan kenan, ta wanda za su tura kuɗin ta wallet kenan, irin su Binance ko dai da sauransu dai. Idan za ka tura ta USDT, Za ka zo ka shiga nan wajen kenan. Idan ta banki za ka tura, sai ka shiga na tsakiyan nan, sai ka danna shi a kai kamar haka. Ok, bayan ka danna a nan wajen, iya amount ɗin da za ka sa wannan abun nan cikin platform ɗin za ka sa. Misali kamar za ka sa $20, sai ka danna $20 kamar haka, ka sa $20 a nan wajen. Bayan ka sa $20 ɗin nan, za ka zo ka danna inda aka sa deposit now nan wajen, shi za ka danna kamar haka. Ok, bari mu ɗan jira shi kaɗan. Ok, so kamar yadda kuke gani, ga sunan bank nasu, Go Money sunan bankin kenan, ga account number su nan gashi nan, ga sunan mai account number Abubakar Abdullahi kamar yadda kuke gani. So abin da za ka yi a nan wajen, za ka zo ka copy wannan account number. Kaga inda aka sa copy account number nan wajen, za ka danna shi kamar haka. Kana dannawa kamar yadda kuke gani, gashi copy successful. So sai ka yi haka. Ok, za ka zo ka fita a nan ɗin, sai ka yi minimizing kamar haka. Za ka je ka shiga cikin application ɗinka, application ɗinka na banki kenan, mobile bank app kenan, za ka zo ka shiga. Idan ka shiga cikin application ɗinka, za ka je ka tura iya adadin kuɗin da ake buƙata in naira. Kamar yadda kuke gani, da muka sa $20, kaga ya nuna mana 12,400 kenan abin da za ka tura a cikin wannan platform ɗin. So don haka idan ka shiga cikin application ɗinka na banki, so sai ka je ka tura musu 12,000 da naira 400. Bayan ka tura wannan 12,400, so normally abin da za ka yi, sai ka sauke wannan receipt ɗin da ka tura kuɗin. Wannan receipt ɗin da ka tura kuɗin nan, za ka sauke shi akan wayanka. Bayan ka sauke shi, za ka je ka shiga a wannan ɗin OS ɗin kamar haka. Idan ka shiga nan wajen, kamar yadda kuke gani, ga inda aka rubuta upload credential nan wajen, kun gani, za ka danna shi kamar haka kan kenan. So kana dannawa, inda zai kawo ka kenan, zai kawo ka cikin gallery ka. Kamar yadda kuke gani, za ka zo ka danna kan receipt ɗin. Kamar misali in ka sauke receipt ɗin, kaga shi ne zai zo maka da farko a nan wajen. So sai ka danna kan receipt ɗin nan. Kana dannawa, insha Allah zai shigar da kai cikin wannan platform ɗin. So idan ya shigar da kai, abin da za ka yi kawai, za ka zo ka danna inda aka sa, ok, bari in nuna muku. Ok, so bayan ka ɗaura, zai zo ya zauna a nan wajen a fuskan nan kenan. Nan a nan zai zo wannan ɗin ya bayyana, shi wannan receipt ɗin. Ok, sai ka zo ka danna inda aka sa payment nan wajen, inda aka rubuta payment ɗin nan, shi za ka danna. So kana dannawa zai ce successful. So bayan ya nuna maka wannan successful ɗin, idan ka koma cikin account ɗinka, normally za ka ga wannan kuɗin ta shiga cikin wannan platform ɗin. Ok, so kamar yadda kuke gani, idan ka koma nan wajen, ga wajen account ɗinka, a nan za su ajiye maka wannan dalolin da ka sa. $20 ka sa, to a nan zai nuna maka wannan $20 ɗin, nan shine account naka. So nan wajen kuma, idan ka siya wannan mashin ɗin, zai nuna maka cewa kullum ga abin da kake samu a rana kenan. Misali yanzu ga shi ni ina samun $20.1 a kullum kenan, ina samun haka nan a kullum. So don haka za ka zo bayan ka sa wannan $20 ɗin, za ka zo ka zaɓi wacce irin mashin da za ka siya. Ka ga tunda $20 ka sa, za ka siya mashin ne na $20 kenan. Sai ka zo ka shiga, ka danna inda aka sa mining kamar haka. Kana danna kan mining ɗin nan, zai kawo ka nan wajen. Bari mu ɗan jira shi. Ok, so kamar yadda kuke gani, ga nan mashin na $45. Kullum zai ringa kawo maka dala uku uku har tsawon kwana 45. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Kwana 45, kaga ya linka maka kuɗinka sosai. To kaga $45 ka sa, kullum zai ringa kawo maka dala uku uku kuma tsawon kwana 45. To aƙalla ya linka maka kuɗinka har sau biyu kenan. Kaga wannan ba ƙaramin riba ake samu ba. So bayan ka siya wannan, kaga kwana 45 ɗin kafin ya cika, za ka iya zuwa ka siya wani mashin ɗin again a ciki kenan. Za ka iya siyan mashin na $20, Za ka iya siyan mashin na dala 12 kamar yadda kuke gani. Za ka iya siyan su duka, kullum su ringa yi maka mining ba tare da ka samu matsala ba, insha Allahu. Ok, so kuma ga nan dala 20 wanda muka yi magana a kai, yadda muka nuna muku kenan. So kaga wannan na dala 20 ne. Idan za ka siya na dala 20 ɗin, kawai za ka zo ka danna inda aka sa buy kamar haka. Kana dannawa kai zai sai ka yi scrolling down kamar haka. Idan kai ga inda aka sa confirm kamar yadda kuke gani. So don yanzu ba siya zan yi ba, shi yasa ba zan danna ba. Sai ka yi haka, sai ka koma baya. Ok, shine kenan. Bayan ka siya wannan mashin ɗin, sai ka zo nan fuskan dashboard ɗinka, sai ka ɗan ja kamar haka. Ga inda aka sa start the miner kamar yadda kuke gani, nawa ma ta tsaya yanzu haka nan. So za ka danna wajen start miner nan. Duk bayan 24 hours za ka danna nan wajen kamar yadda kuke gani. Bara na danna. Ok, so kaga start, ya ce start. Kaga yanzu ya yi mining machine running. Yanzu haka mun tada wannan mashin ɗin kenan, sai bayan 24 hours, gobe iwar haka kenan. Ok, mun gode, mun gode sosai sosai. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.